Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su. Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa.
Sunana Mahadi.
Zauna! Shaɗanu sun karɓe ka! Me ke tafa da kai?
Boka, ba ni da buri ya wuce in ga na zama babban attajiri mai kuɗi na nunawa ta yadda zan rabu da wannan baƙin talauci wanda ba shi da wata rana sai ta baƙin ciki. Boka, shi yasa na farka daga wannan nauyin bacci da nake yi don in nema kaina mafita, na ga na fita daga cikin wannan baƙin talauci da nake ciki, don in sama kaina mafita ta kowace hanya.
Tabbas akwai hanyoyi bila adadin, amma hanya guda ɗaya ce tak, ita ce sassauƙar hanya ta biyan buƙatar burinka. Tabbas idan ka yi tsari da dokokin da muka ɗora ka, tabbas ka yi dace.
Boka, zan yi fiye da yadda ya dace. Matuƙar hakan zai zama katanga tsakanin talauci. A shirye nake na aikata komai kuma akan kowa, ko da akan kaina ne. Ban damu ba, matuƙar buƙata ta za ta biya. Idan an taɓa aikatawa, zan maimaita. In ba a taɓa ba, to za a fara daga kaina.
Za ka kusanci mahaukaciya, ka yi amfani da ita, ka tabbatar mahaukaciya ce da take hauka tuburan. Za ka aikata hakan daga farkon dare zuwa tsakiyarsa. Kar ka yadda a samu matsala ko da ta sauyin ra'ayi ce bayan ka bar nan, domin abubuwan da za su biyo bayan hakan a kanka ba masu daɗi ba ne.
Na san ba zan mutu yanzu ba, a jikina nake ji zan yi tsawon rai.
Ka fa lissafa kanka a jerin attajirai idan har ka yi abin da muka saka, Mahadi.
To shikenan boka, yanzu me abin yi?
Ba ma buƙata, su za su ba mu abin da za ka ba mu. Je ka! Bukata ta biya.
Wani ikon Allah ne ya sauka uwar yau. Ga ɗa ga uwa a kwance, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu inna. Sannu inna. Sannu inna.
Yunwa nake ji.
Yunwa inna.
Yunwa ta addabe ni. Yunwa nake ji.
Inna, ina zan samu abin da zan baki?
To akwai Allah, fita ko bara kai ka samo min abincin da zan ci. Yunwa nake ji. Ko bara kai ka samo min in samu ɗan sa a bakin salati.
Da Allah ka taimaka min da abinci, babarmu ce ba ta da lafiya. Don Allah.
Kai, nan gidan shi ne gidan rainawa ka?
A taimaka min.
A ce min da karan.
Ko babanmu in kai ba ta da lafiya.
Kai Bature, wannan yaron ba irin yaran nan ba ne suke tare da kawai ka sai ta mu.
Kai, mu za ka kai da Allah ware da Allah.
Don Allah.
Kai na ci. Kai sai ba ka ware ba sai na miƙe.
Ku taimaka min. Na samu abincin. Ina ga biredin nan. Ina, ki tashi! Ina! Ina!
Hello? Direban tasi ɗinka ne a layi. Eh, shin ko zan iya sanin kana daidai ina yanzu?
Ka ina, ba wannan layin ba ne, ka saba lamba.
Ah, baka kira taxi ba?
Hello? Hello?
Ah, dan Allah kai haƙuri, na samu kuskuren namba ne. Ban farga ba sai yanzu da na duba, ya haƙuri da Allah kaji?
Ah, ba kuskuren lamba ba ne. Ni ne wanda kake nema. Ni ne. Dala a kusa daga nan inda kake, dala baka ɗan jin wata 'yar busa sarewa tana tashi, wani ɗan busa a
Oh, eh, tabbas ina ji kaɗan kaɗan kuwa haka.
To, dan Allah ɗan duba mun ina ne, a ina ne gurin? Waye wanda yake busawa?
Oh, tabbas na ga wata matashiya tana kaɗa jita cikin ƙwarewa.
Ita ce. Dan Allah daidai yanzu kana daidai ina kake yanzu? Hello?
Wani wayata.
Yanzu kai malam, akan waya kwalli ɗaya shi da kake ta wannan jajircewar?
Ba kan waya ba. Akwai lambar wayar ƙarshe a wayar. Ita nake buƙata ka bani. Ka taimaka ka bani.
Da gaske kake?
Kaga, dai kuɗi ne. Ɗiba ga kuɗi. Ungo ka ɗiba, ni kawai lambar za ka bani. Ka haɗa da wayar ka riƙe, kaga gaba ɗaya. Ka haɗa ka riƙe kawai lambar ƙarshen za ka bani. Da gaske nake, lambar kawai za ka bani.
081.
Haba mana. Me matsala ta da kai? Wai me na tare ma ne? Wai me yasa kake min irin haka ne?
Ka san ni ne?
Kamar yana san ka. Ka manta shekara 15.
Salamu alaikum, a bani Baba Sticks.
Baba Stick?
Eh.
To, ‘yan mata, ke ma wafa stick ɗin za a baki.
Fara sallama.
Sarkin gurmi. Sarkin gurmi sai gobe. Allah ya kai mu.
Yawo kake yi da ita ko kuma ka iya kaɗawa?
Kaɗa miki ji?
Na biyun fa.
Mayya na biyun fa.
Ba kyau kwaikwayon na wani. Ba gwaninta a kwaikwayon na wani. Kai ma ka ƙirƙiri naka ka yi.
To ya sunanki?
Sunana Fatima, kai fa?
Rayyan.
Na biyun fa.
Mayya na biyun fa.
Ba kyau kwaikwayon na wani. Ba gwaninta a kwaikwayon na wani. Kai ma ka ƙirƙiri naka ka yi.
To ya sunanki?
Sunana Fatima, kai fa?
Rayyan.
Ah, ke, me za ki min da kuɗi?
Sadaka wallahi nake so na ɗanyi.
Ok, to ba matsala, yana da kyau.
Wallahi jiya ne ina gudu shine suka faɗi suka fashe.
To gaskiya ki dinga kula da kanki. Bari in kaɗa miki sabon kiɗan da na.
Kai?
Eh mana.
Yanzu ka bari, sauri nake, makaranta zan tafi. Idan gobe mun haɗu sai ka yi min. To sai gobe.
Ke momi. Ina kika je? Kin san lokacin tafiyar ki makaranta yayi. Amma dai kin san ana jiran ki, direba zai kai ki makaranta time Ya ƙure ko?
Mama, ki haƙuri, bari in je.
Ka ji min yarinya, wani irin ki yi haƙuri. Ki wuce ki je ki shirya makaranta ta ya ƙure.
Menene na damuwa? Ki bar bacin ranga 'yar uwa. Iya, komai ya mi lokaci ne, iko na Rabbi ne, babu wanda za ya saba kaddarar shi. Ki bi sannu za ki gane, aiki na nazari ne, yadda duniya muke kwana da tashi. Ba da bai ki sanni ba, ni ma ban san ki ba. Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa. Cikin zuciya da labari tarka da na killace rayuwa ta ban wasu ilmuka da na sirrace da zana zayyano su kan harshe sun fi ƙarfin ɗauka kowa rubuce, sai da shigowar ke rayuwa ta na samun sauƙi kin magance. Farin cikin kinawa, damuwar kitawa, ki ɗaya nake tunawa, kaina na mantawa. Saki farin ciki ne aiki na, yau kin shiga damuwa, ta ya zan ba wa zuciya ta nutsuwa? Bar fushi yar uwa. Ki tuna sanda kika ce ni naki, ni ma na ce da ke hakan a bayyane. Sirri na ranki kin ce zaki zayyane, ni ma na ce nawa za na baki ne. Yau kin yi fushi da ni, ciwo nawa zai ban magani? Dan Allah ke bar fushi, dan hakan yana sa ni ɗimuwa. Iya, tattaka mu je mu dawo, da rawa mu kai mu kawo. Shirya za na kai ki yawo, saki alilo mu shillo. Murmushi ma sadaka ne, yafiya kwa sunna ne. Na yi miki laifi ki yafiye, na durƙusa a kan gwiwa ta ‘yar uwa.
Na san damuwa ta ce ba ka so, ni ma ɓacin ranka ne ba na so. Da ce za ni samu damar yin so, da zuciya ta kai za ta ba gurbin so. Sirri na zuciya ta ne zai hana mu rayu da kai. Sai dai na ɗauke ka ɗan uwana, ba dalilin da zan fushi da kai.
Mommy, wai kin kwasu haɗa tattara kayan nan hadda takardun makarantar ki kuwa?
A'a.
Eh? Wani irin a'a? Amma tuntuni in ce miki ki je babanki ya yo sako, ya turo direba zai ɗauke mu mu tafi, shikenan kawai sai ki je ki zauna ki ce a'a ba ki haɗu ba. Ya miki kyau. Amma dai kin san cewa gobe da sassafe za mu wuce Abuja ko? Eh? Kin sani dai ko? Ya yi kyau. Ikon Allah. Ni na rasa wannan. Ni na rasa wannan wani irin kafiya ne. Yarinya a ce wai dan kawai an ce miki za a yi tafiya shikenan sai ki haɗe rai ga baki ɗaya ki zauna babu abin da ke kawai shikenan ke babu abin da ke miki daɗi ba ki son ki bar Kano. Ye? Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan. To uwar me kike tsinanawa a kanan? Me kika ajiye da ba kya son barin garin? Ye? Wallahi in zaki ma sake fuska ki sake fuska ki je ki haɗo kayan ki ki so mu tafi. Kina ji na ko? Kin wani sun koyar da kai sai ka ce munafuka kin yi tagumi. To ki ci kanki tagumi dai ba kyau. In kuma uban naki zaki ci to. Amma dai umarnin ubanki ne sai an baki tashi ki je ki haɗo kaya. Zan ga me kika ajiye zaki yi bayani zaki gaya min. Ai umarnin ubanki ne kuma kin san dole a bi. Yauwa.
Wai ni kan kana ganin ba za mu samu matsala wajen yi ma yarinyar nan mommy transfer ba a makaranta? Saboda kaga Alhaji ya matsa akan lalle fa gobe sai an tafi.
Gaskiya ne, ai ba wani matsala da za a samu, kuma zai tafi yadda ya kamata.
Yanzu a makarantar da su yadda dai a mata transfer ke. To alhamdulillah, haka ake so. Dan wallahi ya matsa gobe a tafi nan. Gara a tafi kawai. Wallahi ya za a yi.
Wato kin san me guba aka sa mishi a cikin abinci.
Guba?
Sakamakon haka. Ba kuka zaki ba, kaddara zaki ɗauka.
Na sani. Na sani, doctor. Dole ne ya guri. Amma ka tabbatar da ya mutu. Doctor, Mahmud ya mutu. Mahmud ɗina ya mutu, doctor. Ka tabbatar da ya mutu.
Kuɗi zaki.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai da na yi ƙoƙari in hana ki wannan tafiya, amma abin ya gagara.
Doktor, na nan sai da Allah, wallahi tallahi ba da gangan na kaɗe shi ba. Shi da kan shi ya kawo kan shi har abin ya faru. Wallahi ban kaɗe shi da gangan ba, doctor.
Bai mutu ba, ki kwantar da hankalinki. Sai dai ya kai level ɗin da fuskan shi ta yi damage, kwata-kwata ba za ta gyaru ba.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!
Daina tada hankali.
Doctor, ni ne na kaɗe shi ba. Ni na kaɗe shi, doctor.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ya barka dai.
Barka dai. Dakta, mun yi iya binciken mun gano yaron nan ba ɗan kowa bane. Asali ma ta tsohuwa da ta tsince shi har ta ne shi ya girma. Yanzu haka mun samu tabbacin ma ta tsohuwar ta mutu.
Haka ne, gaskiya ne. Dukkan binciken da za mu gwada mun gwada cewa yaron nan garari ke kawai a gari da yawo barace-barace a bakin dangi.
To yallaɓai, mun gode. Mun gode sosai.
Thank you. Thank you, officer. Doctor, da Allah mu je ofis ɗinka mu yi important magana da kai.
Mu je, mu je, ki kwantar da hankalinki. Ki daina tada hankalinki.
Ina so ka bani haɗin kai.
Ina jin ki.
Dr. Yakubu, ina so a sauya fuskan yaron nan zuwa fuskan ɗana Muhammad.
Kina ganin wannan yaron da aka kaɗe shi, ilahirin ƴan uwansa da danginsa duk gabaki ɗayansu ba wanda ya san halin da yaron yake ciki. Kuma ba kya ganin cewa ta ɓangaren yaron idan aka yi haka akwai cutarwa? Ai an cutar da yaron.
Cutarwa? Ko kuma ceton rayuwar shi, Doctor? Shi ba ɗan kowa ba ne. Kuma shi ba kowa ba ne. Well, ban ma san da me zan kira shi ba. Almajiri ko maraya? Idan aihuwansa da wofantar da shi bai zama zalunci ba, to canja masa fuska a lokacin da ya rasa nasa ba zai zama zalunci ba. Doctor, da ni da mijina Mun sha matuƙar wahala kafin mu samu aihuwa. Bayan mun samu, wahala ba ta ƙare ba. Ba ka ɗaya daga cikin irin mutanen da bacci zai ƙaurace wa idansu. Musamman ma a daidai wannan lokacin da ake ciki.
Ba bacci ba ne ƙaurace mu, ni na ƙaurace wa baccin. Saboda ina da wasu abubuwa da suke damuna akan abubuwan da na rasa a rayuwa. Kowa da irin tashi ƙaddarar, kowa kuma da yadda Allah ke jarabtarsa. Ni kuma tawa ƙaddara haka ta zo.
Abba Mahmud, ka gode wa Allah. Ka fi mutane da yawa. Wasu ƙoƙari suke su iso inda kake, ba su samu ba. Allah ya azurta ka da abubuwan more rayuwa da yawa. Me ka nema ka rasa a wajen Ubangiji?
Sai abu ɗaya.
Shi ma abu ɗayan ka samu, sai dai ka ce kana buƙatar ƙari. Abba Mahmud, kada ka rufe idonka ka butulce wa Ubangiji. Ka gode masa da azurta ka da ya yi. Sai ya ƙara maka fiye da abin da kake nema yanzu. Shikenan ce dai ka gan shi. Hankalinka ya kwanta? To mu tafi ɗaki.
Duk magana da zaki ya kamata ki gaya min saboda ina so in fara sallah, kuma na fara sallah ban san lokacin zan idar ba.
Ni zan faɗa maka ko kai zaka faɗa min? Ka hana ni kwanciya? To wallahi in ka tada sallar nan ba yanzu zaka idar ba. Kawai ka faɗa min abin da zaka faɗa min dan ni bacci nake ji.
Na lura da hakan. Tafiya ce da mata ta so mun zuwa China. To amma ban san me yasa ba wannan karan sai nake ji kawai ina so in tafi da Mahmud.
Saboda me?
Haka kawai ban san me yasa ba, ni ma kawai ina so in tafi da shi.
A'a, Abba Mahmud, da Allah mu daina maganan nan. Mu yi maganan da hankali zai ɗauka. Haka kawai yaron shikenan sai ya tsallake makaranta ya ɗau ƙafa ya fika daga nan har wata uwa duniya China? A'a dan Allah. Kawai kai ka yi tafiyanka ka je. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma kai ma fa sa'a ka ci. Amma in ba haka ba wallahi sai na ce ba za ka je ba. Yaushe yaushe ka dawo daga tafiya kuma kake maganan komawa gobe?
To shikenan, na ji, na haƙura kafin ni ma a zo a ce an hana ni tafiyar.
Ya dai fi ka.
Bari in yi sallata.
Shikenan sai yaro kuma ya bar karatu ya kama hanya ya tafi China? A'a.
To, wai tafiyar har kwana nawa za ta ɗauka ne?
Eh to gaskiya ban san iya kwanakin da zan yi ba, amma in na tafi za mu yi magana da ke. Kin san yana aikin nan.
To shikenan, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Amma wai yanzu ba za ki mara kiya ba irin zuwa wajen mota?
Kaina ne yake min ciwo.
To shikenan. Sai mun yi waya kenan.
To Allah ya kiyaye, a da lafiya.
Ni zan zo in tafi, abin da nake so yanzu da Allah Da shi yadda ya kamata, kin ji ko? To laifi ne dan uba ya ce a kula da ɗansa?
Laifi ne mana Abba Mahmud. A ina ka taba jin inda aka ce uwa ta kula da ɗanta? Ni fa a tunanina ba wanda ya kai ni son Mahmud, kuma ba za a samu wanda ya kai ni ba har gobe.
To shikenan, ki yi haƙuri. Ku tashi mu je. Yi hankali. Yawwa. Ka kula da kanka, kaji? Me kake son kama a matsayin tsaraba?
Ba abin da nake buƙata sai kulawarka. Daga nan ba zan ƙara ganin ka ba sai bayan ka dawo.
Kar ka damu. Ki kula da shi, kin ji?
Haba Alhaji, ni shikenan ban da aiki sai kula da shi? A ɗaki ka faɗa, yanzu an fito ka sake faɗa kuma.
An kai kayan mota ko?
Eh, an saka komai, ba abin da aka bari a ƙasa.
Sai na dawo.
To, Allah ba da sa'a.
Amin. Amin.
Kawai a kula da kai sai ka ce wani jariri. Haka ne. Mu zauna kaɗan. Hankali. To a makaranta wa ke kula da kai? Eh? Sister, sorry da Allah, gani nan zuwa yanzu zan fito. Wallahi wani aiki ne ɗan tsaida ni a gida. Ok, to ki ba su haƙuri ki ce yanzu nan ina hanya insha Allah. Insha Allah, na gode ko? Thank you.
Wai ke me yake damun ki ne? Tun da na zo gidan nan ina miki magana amma kin mun banza kamar ina yi da dutse.
Kai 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 Hasina, ki ce yau manyan baƙi ne a gidan namu.
Wallahi ko kin gani ce nan da kaina dakto ashe baki fita ba.
Wallahi ban fita ba Hasina, na zama na ma makara. Yanzu nake dai azuman fita. Ah, sister. Na ce da Allah Mahmud kin ga bai tashi ba har yanzu kuma na riga na zama late. Da Allah idan kin gama ya tashi daga bacci ki haɗa mishi abin da zai ci, kin ji?
To shikenan, ba komai, in Allah ya yarda in ya tashi zan bashi.
Na gode. Me ke damun ki ne?
Wallahi kaina ne yake min ciwo haka.
Ayya. Sannu. Ki daure ki sha magani, kin ji?
Insha Allah. Sai kin dawo.
Hasina, gaida gida. Yawwa, ba zan ma daɗe ba yau insha Allah da wuri zan dawo.
Ke me yake damun ki? Ki mun bayani in fahimta, gaba ɗaya kin canza kin tashi daga bishirar da na sani.
Ke ma kin sani na zo gidan nan ne da zumman in zama sarauniya. Amma gashi na bige da bauta. Ana zaton wuta a maƙera sai gashi an same ta a masaƙa.
Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane. Ban gane kin bige da bauta ba.
Na ɗauka kafin wani lokaci na cika gidan nan da yara. Amma gaba ɗaya komai ya sauya. Ƙawata, likita ya tabbatar min da cewar bana haihuwa.
Kuma Alhaji ya riga ya san da haka. Kuma ke ma kin san ba na son in rabu da shi. Ke kanki kin san irin baƙar wahalar da na sha kafin na samu miji. Kuma ni gashi kin san ba zan iya fita daga gidan nan ba. Babban abin da yake damuna a cikin gidan nan, irin bautar da nake wannan masakin yaron. Kuma gashi ba ni na haife shi ba. Dole a ƙarshe kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi.
Ai ban taɓa sanin ke ba gidajiya ba ce ba sai yau. Iliminki da wayewarki sun tashi a banza kenan. Akan wannan musakin yaron kike tada hankalinki har kike zubar da ƙwalla? Mutum da rabin mutum ki tashi hankalinki a kansa.
To ya kike son in yi, Hasina?
Kawar da shi zaki a doron duniya kowa ma ya rasa. Sani Mahmud yana mutuwa. To dakta fa ba za ta zauna a gidan nan ba. Za ta tafi wani gidan ta yi aure domin ta daɗa haihuwa. Ke kuma kina tare da Alhaji. Kin ga duk zancen ɗaya ne. Ko da Alhaji ya mutu, to dukiya ta zama mallakinki. Tunda ba shi da wasu ƴan uwan a kusa. In ya nuna shi ma zai yi jinkiri, sai mu ƙara mishi gudu ya tafi.
Wannan haka yake. Yanzu kina ganin ƙawata ta ina za mu soma?
Ki bar mun komai a hannuna. Ni zan shirya komai kuma ni zan ɗauki nauyin komai. Kuma ni zan baki umarni.
Gaskiya ne, na gode, na gode ƙawata. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai ƙawalliya. Amin.
Kai.
To ka gaya min, yaya zan yi? Wannan hanyar ita kaɗai ce zan taimaki kaina da kaina, har ma da shi yaron.
Na fahimce ki, dakta. Ki kwantar da hankalinki. Dukkan wani support zan baki shi. Amma the only problem shine aikin zai ci kuɗi da yawa.
Baka da matsala, doctor. Ko nawa ne ake buƙata? Ka gaya mini, me ake buƙata yanzu?
Normally kin san aiki da za a fita ƙasar waje, at least ana buƙata kamar miliyan 2.5. Yes.
I know, doctor. Ko ma menene? Ka fara shirya duka abubuwan da ya kamata a yi. Ni yanzu zan je gida na dawo. Don't worry.
Anti Laila, ya jikin Mahmud ɗin? Tun ɗazu nake ta kiran ki a waya ban same ki ba.
Ba sauƙi.
Alhaji? Lafiya ƙalau wallahi, alhamdulillah. Eh, ya aiki. Daman na ce ina so na faɗa maka an sami likitocin da za su yi aiki wa Mahmud har Allah ya ba shi lafiya. Na'am? Ba yawa, sun ce 2,500,000 ne. Ok sir. To mun gode, mun gode, Allah ya ba da ikon biya.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya dawo da kai lafiya. Thank you, sir. Mahmud, Doctor, ya na ga hankalin shi ya tashi.
Ki kwantar da hankalinki, you'll be alright. All you need to do kawai prescription da aka baki na wannan wata 3 a bi shi yadda ya dace. In Allah yadda, the next 3 months you'll be alright.
Allah ya sa, bashi mu ƙarasa tukunna sai a cire maka. Allah ya sa, Doctor. Mahmud, don't worry, eh? Ka kwantar da hankalinka kaji? Insha Allah muka je gida zan faɗa maka dukkan abin da ya faru kaji? Kar ka damu kaji ko? Doctor, sai ka sallame mu ko? Doctor, na gode, na gode sosai. Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Thank you.
Lafiya?
Hello, Hasina. Ashe dama yaudara ta kika yi? Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba sai ma lafiya da ya ƙara. Gashi ina ganin sa da ido na yanzu yanzu na su Mahmud sun dawo daga asibiti. Ba abin da ya same shi. Me za ki gaya min?
Ɗana Mahmud za ki kashe? Tabdija. Lalle na yadda ni ma za ki iya kashe ni. Saboda haka ba zan iya zama da ke ba. Ki je na sake ki, ki sake ni.
Mahmud? Ka kwantar da hankalinka ka ji Mahmud? Ka daina kalle-kalle. Kada ka sake kai wani abin da zai fahimci ba kai ba ne Mahmud. Ka ji? Duk abin da za ka yi kai irin na Mahmud ɗin nan gida. Kar ka yi irin halayenka na da ka ji?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai me ke faruwa ne? Yanzu na saki Bishira saki uku.
Eh?
Sakamakon jinta da tana waya da wata ƙawarta akan ta bata magani ta sawa Mahmud ya ci ya mutu. Sai kuma abin bai yiwu ba. Me yasa biki sanar da ni wannan abu?
Ai bakin alkalami tuni ya riga ya bushe. Ni ma zuwa ne na ɗauke shi ranga-ranga muka tafi asibiti. Muna zuwa asibiti likitoci sun iya bakin ƙoƙarinsu a kan shi. Amma abin ya ci tura.
Na Allah shine gaskiya. Allah ya karɓi ran Mahmud. Raina a ɓace. Na fito a fusace domin na zo na same ta. Na gaya mata abin da ta yi bata kyauta ba. Ina cikin tafiya shine na kaɗa wannan yaro. Da na kaɗe shi, hankalina a tashi na ɗauke shi na sake komawa asibiti. Duka dabara na da tunani na sun riga sun gushe. Na rasa ya zan yi. Ina cikin haka ne dabara ta zo min, me zai hana? Tunda abin da ya faru da Mahmud kenan. Mu yi magana a sa masa fuskan Mahmud. Muka yi magana da likitan. Shi ne aka sa masa fuskan Mahmud. Kai haƙuri Alhaji. Lokacin da na kira kana can na ce ka ba da kuɗi, abin da aka yi da kuɗin kenan. Saboda ta ji zafi ko ta ji ciwo akan abin da ta aikata.
Yanzu shi wannan yaron me makomarsa? Iyayensa fa ina suke?
Ba shi da kowa, kuma ba ɗan kowa ba ne shi. Hasali ma yawo kawai yake yana gararan ba akan titi. Hakan ne ya daɗa bani ƙarfin gwiwan mu riƙe shi ko da mu samu lada.
Taso, zo. Ka kwantar da hankalinka, daga yanzu ka zama ɗana kaji.
Hello, Rayyan? Hello, Rayyan?
Abba, wata alfarma nake nema a gurinka.
Me wace alfarma kenan, Mahmud?
Na lura kana yawan tunane-tunane, wanda kuma hakan yana da matuƙar illa da barazana ga lafiyarka. Don Allah Abba, ina son ko da baka daina ba, ɗan rage.
Haba Mahmud. Babban mutum kamata ai dama ba za ka rasa shi da tunani ba ko? Amma kar ka damu, zan rage.
Na gode Abba.
Gaskiya ƙawata, na yi mamaki da kika zo bikin nan.
Haba Salma, bikinki ko a birnin Sin yake ai zan zo bikinki. Haba ƙawata.
Fa abin nan fa har mamaki yake bani. Don ko a makaranta kin fi mu tarin samari. Amma gashi zan riga ki yin aure?
Alaikum salam.
Bai don Allah taimaka mu, Allah ka fanke kuma ga na yi ta kan ruwa taya.
Ok, ba damuwa.
Yau da Allah taimaka.
Ba zan zo.
Ina jin jas ne ba giris.
Ina da ba. Baba gashi yau mu je in samu a cikin mota. Buɗe motar in samu. Yawa.
Na gode.
Ba da na
Na gode. An gama da.
Dan Allah kawa, babu canji a wurinki?
Wallahi ban da ƙaramin canji a jakana.
Gashi wannan yaron ba da canji wallahi. Dan Allah ji mana. Sannan ka.
Yawa.
A mu ne ɗazu waɗanda ka taimaka wa ɗazu muka sa taya on time ta yi ɓaci.
To shine me?
Dama godiya nake so. Gaskiya na gode sosai.
To ni masoyinki ne da zaki min godiya. Taya dai ta yi faci kuma na gyara muku sai me? Kin tsorata ne? Wani wasa nake miki.
Ka san an ce baƙonka annabinka. Ni baƙuwa ce a garin nan. Na zo bikin ƙawata ne. Dan Allah idan ba za a samu damuwa ba ina so ka zama abokina a cikin garin nan.
Shikenan, tunda sati ɗaya kika ce zaki, na yadda zan ɗebe miki kewa har zuwa lokacin da zaki tafi.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Ga shi yanayin garin ku nan da daɗi sosai. Na gode sosai. Bari mu ɗan yi exchange number. Dan Allah. Okay. To, gashi nan na yi daɗi. Ya sunanka da Allah?
Sunana Mahmud.
Ayya, ni kuma sunana Zara.
Zara.
To na gode.
Na gode sosai. Sai anjima.
Abba Mahmud, dama ina so kafin ka fita, za mu yi wata magana da kai. Na ce, za ka ga an kira ka da namba na. Idan an kira ka don Allah ka ɗauka, sai ka kwatanta musu gidan nan.
Yadda wai taki kika yi?
A'a, ba ɓata ta yi ba. Kawai dai na aika ta ne ta nemo Mahmud matan aure.
Ya za a yi waya ta nemo mutum matan aure?
Wallahi wata yarinya ne muka haɗu da ita a cikin jirgi. Na raba da hankalin yarinyar da nutsuwarta. Sai kuma na ga idan mun rabu da ita, ai ban san inda zan sake ganin ta ba. To hakan sai ya sa na ɗauki wayata na jefa a cikin jakanta. Na san saboda nutsuwarta za ta nemi duk inda nake ta kawo mu.
To yanzu idan aka yi rashin sa'a kuma bata kawo wayar ba ya kenan?
A'a, dan Allah Abba Mahmud ka daina. Wani irin kuma rashin sa'a? A'a, komai a dinga dai sa sa'an a ciki.
Eh ko a baƙuwar lamba ce dai ba da lamba ce. Amma bari mu. Hello? Na'am, ya aka yi? Haka ne, matata ta jefa da wayarta. Yanzu abin da za a yi, idan kika zo nan ka buga, kina zuwa daidai gadan nan, akwai layin farko. Idan kika shigo sai ki tambayi gidan Alhaji Kabiru, sai ki ce eh baban Mahmud Daga bakin layin ma duk wanda kika tambaya zai kawo ki. To sai kin zo, mun gode.
Alhamdulillah. Na gaya maka sai ta kira.
Gaskiya kin iya dabara.
Wallahi baka ga yarinyar nan ba Alhaji.
To, Allah ya sa a dace.
Gashi anti.
To Zara.
Gaskiya na gode sosai da karramawa da kuka yi.
Zara'u kenan. Ai mu ne da godiya da kika ɗauki waya kika kawo mana har gida.
Gaskiya ne.
Ni ko yarinya ina so miki tambaya. Shin ke yar wani gari ce?
Yanzu haka dai muna zaune a garin Abuja ne, amma an yi wa babana transfer wajen aiki. Za mu koma America. Yanzu ma haka bikin ƙawata na zo Kano.
Haka yayi kyau.
Kaji za su yi
Wallahi.
Komai namu ya lalace.
Wallahi. To ga nan dai, bari na tafi.
Za ki koma ina? Ai zama za ki yi tukun.
Mommy.
Mahmud.
Mahmud.
Zahra.
Na'am.
Kun san juna ne?
Ke ce?
Ka san ta ne?
Na san ta. Ita ce kwanakin bayan motar ta lalace akan hanya. Ta yi faci na tsaya na gyara musu.
To ka ji fa Abba Mahmud.
Allah sarki. To kin ga sai ki zauna mu shahira kenan. Ko?
Da ka ga yarinyar nan na iya zaɓe.
Gaskiya na yarda da ke kin iya zaɓe. Saboda na yaba da hankalinta. Kuma an yi dace ma da yake da sun san juna.
Yanzu ai babu abin da ya rage. Iyakaci mu yi ƙoƙari mu lallaɓa ta mu shawo kanta domin ta amince da shi.
Na yaba da hankalinta. Amma kina ganin da amince.
Me zai hana Alhaji? Wannan yarinyar fa yarinyar kirki ne. Duk abin da aka zo mata da shi da shi za ta yi amfani.
Allah ya sa mu da alheri.
Ƙawata, ban san ga kina sa damuwa a ranki. Kin ga dai mun je wurin mutumin nan. Ya ce tun wannan lokacin bai san inda Rayyan yake ba. Kin gani haƙuri ya zama dole a gare ki. Ina son in tambaye ki wani abu. Ba wanda kika sani wanda kike tunanin idan muka je wurin shi za mu iya samun labari a kan shi?
Ai ƙawata, ba wanda na sani, shi kaɗai na sani. Kuma kin ga gashi mun je ya ce bai san inda yake ba tun wancan lokacin, bai ƙara ganin shi ba. To ya kike so na yi?
Mafita guda ɗaya ce, kuma ya zama dole ki bi shi. Shine ki bar ma Allah komai. Dan shi ne zai miki zaɓin abin da ya fi alkhairi a gare ki. Idan Rayyan shi ne alkhairi a gare ki, Allah zai haɗa ki da shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, ya zama dole ki yi haƙuri. Amma ina tabbatar miki da cewa in Allah ya yarda Allah zai haɗa ki da mafi alkhairi.
Haka ne ƙawata, shawarar da kika bayar shawara ne mai kyau. Amma ke kin san yadda nake son Rayyan a rayuwata. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da Rayyan ba. Ke ma kin san haka. To ya kike so ne don Allah?
Haba ƙawata, ki yi haƙuri mana.
Hajiya ne take kira na, nace ko za mu je kira ka.
In raka ki ina?
Hajiya ne take kira na, nace ko za mu tafi tare ki raka.
Gaskiya ba zan je ba. Ke da kika za ki iya wahala, sai ki je ki ta yi.
Ha? Zahara. Ke ce a gidan nan?
Wallahi ni ce, an tanka ne ta kira ni tace in zo na ce in
Ok. Da yake anti ce kin ɗaga wayarta, ni ne ta kiran ki kika ki ɗaga ko?
A'a, ba haka ba ne, dan Allah kai haƙuri, shirye-shiryen bikin mu ne yawa shi yasa ban samu na ɗaga wayanka ba, amma kai haƙuri.
Shikenan. Ba damuwa. Bari in kira miki ita.
Ashe kin zo.
Wallahi.
To, sannu da zuwa.
Yawwa.
Yawwa.
Na yi.
Ina gajiya. Sannu da zuwa. Yawwa. Mahmud.
Ma?
Kaɗan ba mu waje za mu yi magana ko? Zara, akwai maganan da muka tattauna da kawunki nake so na faɗa miki.
Eh, ina son ji, anti.
Ai kuma baki dariya ba. Zara, mun haɗa hannayenmu guda biyu. Muna roƙon wata alfarma a gare ki da ki taimaka mana. Mun daɗe muna so Muhammadu ya yi aure, amma duk yarinyar da muka nuna masa sai ya ce baya son ta, ba zai aure ta ba. Ganin cewa naku ya zo ɗaya, sai na yi tunanin watakila za mu dace. Zara, ina roƙonki da ki auri Mahmud.
Anti, dan Allah ki yi haƙuri, ba zan iya auren Mahmud ba, saboda ni ina da mijin da zan aura. Gaskiya ki yi haƙuri.
Mama, wani abu ne ya faru? Wani abu kika gaya mata? Sai kika ce mata ina son ta ko? Ba haka ba ne mama. Ba na son ta. Kuma ni ban taɓa son ta ba. Kuma ba zan taɓa son ta ba. Bai dace ki gaya mata ba. Saboda gashi yanzu ta fita ran ta ɓaci, tana kuka. Ki haƙuri Zara. Na san mama ta ɓata miki. Ba ta nemi shawara ta ba ne. Da ba za ta gaya miki. Saboda ni ma a zuciyata akwai wacce nake so. Akwai wacce ta daɗe a cikin zuciyata. Kawai ban san inda zan ganta ba.
Kaga kenan matsalar mu ɗaya. Ni ma ina da wanda nake so, amma ban san inda zan gan shi ba.
Matsalar mu iri ɗaya. Shikenan. Allah ya haɗa mu da masoyi.
To, amin summa amin. Amma don Allah, ka ba anti haƙuri. Sannan kuma ka tabbatar ka kawo ta wajen bikin.
Baki da matsala.
Sai dai ban da tabbas akan zuwa bikin. Saboda kin san likita ce, zai iya yiwa tana da wani serious mara lafiya da yake buƙatar taimako, amma in dai normal na miki alƙawarin zan zo da ita.
To shikenan. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da haka.
Wannan ita ce kaddara ta wacce ta silar canja halitta ta. Yanzu lokacin ba da labari ya ƙare, ka gaya min ina wayata take. Ina wayata?
Wai tana can, amma sai dai mu sauri saboda kawai ka
Tashi mu je, mu je! Ka tashi wajen, mu ko.
Waye har da zai iya shigowa tare-tare na ya zo ya aikata min irin wannan abin? Waye shi? Waye turo shi, daga ina yake?
Kawai wani gaye da ya zo cikin mu karɓar waya ya mana rashin kunya, muka taɓa lafiyarsa.
Ƙarya kake yi! Akan waya babu wani mahaluki da zai iya shigowa ya aikata min irin wannan abin. Ƙarya ne! Sai dai in akwai abin da aka turo shi izo iya nan. Sai dai in turo shi aka yi. Ba dai mutum ya iya min wannan abin a cikin gidana ba. Ina yayi shi, yana ina?
Ya ɗau baburin nan. Sun bi motar kayan aiki.
Kayana? Ya bi kayan?
Ok, nawa? Bashi. Tayi, na gode. Na gode, na gode, yawa. Na gode. Hello?
Hello, da wa nake magana?
A'a, ba gane ni ba? Ni ne wanda ka kira wani ɗazu kai kuskuren lamba har nake tambayar ka wata yarinya da take busa.
Oh, na gane kai labai. Ina yini, da matsala ne?
Babu komai, ba komai wallahi. Da Allah, daga ina ne inda ka kirawo ni? Ok, to na gane. Dan Allah, to a daidai wannan guri ne kaga wannan yarinya da take busan nan? To shikenan, nagode. Nagode sosai, nagode.
Mahmud, dan Allah zuwa ne na baka haƙuri akan abin da na yi maka.
Zahara, ki yi haƙuri, kin ji?
Kai zan ba haƙuri, Mahmud.
Ina so ki manta da ni, Zahara. Ki ɗauka cewa kamar bacci kika kika farka. Na bar ki lafiya. Barka dai, mai gida. Dala mai gida, wata mace bata zo ta sai irin gurmin zamanin nan naku a nan gurin ba?
To a me gida, mutanen da suke zuwa nan siyan kayayyaki suna da yawa, ba da zan iya tantance wata wadda ta zo kuma har na san ita ce ka zo nema.
Ba kuma ba kwa iya gane irin mutum ya zo ya sayayya a nan ya ba ku irin ɗan Kamar credit card haka ko receipt haka wanda zaka iya gano wane ya zo, wane ya zo?
Ba ma wannan, mu burin mu kawai ka zo ka siya abu ka ba mu kuɗi ka tafi, shikenan.
Gaskiya ba ku yi ba. Sam ba ku yi ba. To, na wannan wato wacce ta zo tana kiɗa irin wannan kiɗan haka ba.
Malam, ba ma tantance iya kwastomomin da suke zuwa wajen nan daga safe zuwa dare.
Irin wannan kiɗan ba wacce ka ji ta zo tana irin sa.
Na ga alamar malam ɓata min lokaci za ka.
Rayyan?
Fatima.
Kwana da tashi ba da bai ki sanni ba, ni ma ban san ki ba. Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa. Cikin zuciya da labari tarka da na killace rayuwa ta ban wasu ilmuka da na sirrace da zana zayyano su kan harshe sun fi ƙarfin ɗauka kowa rubuce, sai da shigowar ke rayuwa ta na samun sauƙi kin magance. Farin cikin kinawa, damuwar kitawa, ki ɗaya da ke tunawa, kaina ne mantawa. Saki farin ciki ne aiki na yau kin shiga damuwa, ta ya zan ba wa zuciya ta nutsuwa, bar fushi yar uwa. Kitin na sanda kika ce ni naki, ni ma na ci da ke hakan a bayyane. Sirri na ranki kin ci zaki zayyane, ni ma na ci nawa za na baki ne. Yau kin yi fushi da ni, ciwo nawa zai ban magani. Dan Allah ke bar fushi, dan hakan yana sa ni ɗimuwa. Tattaka mu je mu dawo, da rawa mu kai mu kawo. Shirya za na kai ki yawo, saki ali mu shillo. Murmushi ma sadaka ne, yafiya kwa sunna ne. Na yi miki laifi ki yafiya, na durƙusa a kan gwiwa ta ƴar uwa.
Na san damuwa ta ce ba ka so, ni ma ɓacin ranka ne ba na so. Da ce za ni samu damar yin so, da zuciya ta kai za ta ba gurbin so. Sirri na zuciya ta ne zai hana mu rayu da kai, sai dai na ɗauke ka ɗan uwana, ba dalilin da zan fushi da
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.